إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات الأعمال. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a gaba ɗayanmu, shugabanninmu da malamanmu, mazanmu da mata, musamman da suka lallaɓe can cikin gidaje da sauran inda inuwa suke suna sauraren mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah rama ya zaman ka ba wani bayani zai mai tsawo zan yi ba. An nemi in hito ga waɗannan hitullu da ke yadiyan mutane a yada a gajen geme na. Ko ba haka ba, shi kenan kuma an yada an gani. Allah ya saka mana da alkhairi. Malamai sun yi wa'azi, kuma wa'azi wanda yake ya kammala ya cika. Idan muka koma muka ta tunanin wannan wa'azi ya ishe mu. Aiki kawai ya biyo aka biyo mu ci gaba da yi. Duk yadda ka ji wa'azi ya yi daɗi, ya kama jiki, idan an ka bar shi nan inda ake ba ya aiki da shi ba, ya zama aikin banza, ya zama haba'an mansura. A wannan 'yan mintuka 2 da malam ya ce in ɗan taho in gaisa da ku, ni zan mai da magana ta ne gehen ita kanta Izala, wanda ke kamar yadda na ji shi shugabanmu na majalisa na ainihin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan ƙaramar hukuma, a Dr. Muhammad Murtala Hanafiya, ambata cewa yau ne farkon zowa wannan shiya domin irin wannan faɗakarwa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To wannan shi ya ja ni ga in mai da 'yan kalmomin da zan yi cikin wannan ƙungiyar. Don me? Yana yiwa in ba waɗannan shugabannin namu da malamanmu da ke shiga can cikin gari ba, su ƙananan yaran nan kai ba hulla labarin ƙungiyar Izala suke ji, ba su santa ba. Ba su san menene ƙungiyar Izala ba. Wasu bayanin ƙungiyar ya zo musu a karkace, mugunyar karkata. Ana cewa kakku yadda da 'yan Izala, da kun ga 'yan Izala su ne waɗanda sun ka sai ma uwarsu ƙwaryar nono, wai sun biya ta nonon ta sha da su. To yanzu bayanin malamai ya ƙaryata wannan ko ya gaskanta shi? Ya ƙaryata shi. Don me? Duk wanda ya hakan yana da biyayya ga iyaye ne? Bai da biyayya ga iyaye ne. Don haka wannan bayanin ya ƙaryata wannan magana. Har yanzu akwai masu cewa kakku yarda da 'yan Izala, ai 'yan Izala sun sai jaki sun ka ba babansu saboda ɗawainiyar da ya yi da su. Wannan har yanzu bayanin da malamai sun kai na ɗa'a ga iyaye, shin ya ƙaryata wannan ko ya gaskanta shi? Ya ƙaryata shi. Har yanzu akwai masu cewa kakku yarda da 'yan Izala, ba su son manzon Allah, ba su son sahabban manzon Allah. Idan ka buɗe cikin social media, za ka ga mutane na ta irin waɗannan ƙarairayi. Ai 'yan Izala ba su son manzon Allah, ai ba su son sahabban manzon Allah. Har yanzu wannan wa'azi ya gaskanta ko ya ƙaryata? Wannan wa'azi ya ƙaryata wannan magana. To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin addinin Allah. Misalin ta, idan za mu ga misali, mutum ne aka yi ruwan sama ga damana, ruwan sama ɗin nan kuma lokacin da ya cancanta a yi shuka, sai ya ɗauko ainihin iri ruwansa iri daban-daban ya sa cikin ƙwarya ko cikin jika, ya zo gona sai ya shuka waɗannan iri ruwan. Waɗannan iri ruwan sai suka hito. Da suka hito sai ce, to ni kam duk abin da za ku yi ku ka daɗe, babu ruwana da ku, ba zan koma taɓa ku ba. Jama'a, wannan iri ruwan da suka hito suna amfana cikakken amfani? Ba za su yi amfani cikakken amfani ba. Wannan shi a kwatanci wannan ƙungiya ɗin. Yayin da aka ainihin haihu mutane a bisa bayan duniya, duk wanda an ka haihu shi, musamman da wannan nahiya tamu, musamman cikin wannan babban birnin daular Usmaniya, shine birnin Sokoto, duk wanda an ka haiho shi musulmi ne kuma mai imani, kabiran an kabirin, kaka da kakanni, kowane zai ta cikin da'ira ta musulunci. To wannan ainihin musuluncin Shi yake nuna mana cewa kamar shuka ce ta hito, don da ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kamar wata shuka ce ta musulunci ta hito cikin bakinka. Wannan shuka ɗin ita ce za ta yi sayo ƙasa, za ta yi rahu sama, su game ko'ina da ko'ina. Ta nan ne za a san amfani wannan kalmar ta waska ibada ka ingantatta, a sa amfani wannan kalmar ta waska mu'amalarka, a sa amfani wannan kalmar ta huskar hulɗarka da manzon Allah da sahabbansa, a sa amfanin wannan kalmar da hulɗarka da uwa da uba, a sa amfani wannan kalma da hulɗarka da abokan zama, makwabta da wane ne, duk ƙarƙashin wannan shukar ta hito ta la ilaha illallah. To ko da wannan shukar ta hito, sai aka samu ƙarangiya ta hito cikinta, aka samu ƙuduji ya hito cikinta, aka samu balasaya ta hito cikinta, aka samu gude-gude ya hito cikinta, aka samu kibon ƙadangare ya hito cikinta, aka samu gazama ta hito cikinta, aka samu ainihin abin nan yama ta hito cikinta. Ga ta can tsururu tsakanin waɗanga hakukuwa. Sai ka ce ni kan ke la ilaha illallah ke ta zama cikin hakukuwa, ni babu ruwana da ke, ba zan inganta ki ba, za ni cire miki waɗannan hakukuwa, kuma lalle kina nan ingance. Jama'a, la ilaha illallah tana inganta haka ne? Ba za ta inganta ba. To wannan la ilaha illallah, misalin da muka buga a nan, sai ka ce la ilaha illallah, sai zan la ilaha illallah miyagun al'adu sun hito cikinta. La ilaha illallah shirki ya shigo cikinta. La ilaha illallah ainihin ƙaryata sabon manzon Allah ya hito cikinta. La ilaha illallah ƙaryata matayen manzon Allah ya hito cikinta. La ilaha illallah ainihin rashin ganin girman uwaye ya hito cikinta. La ilaha illallah rashin taimakawa makwabta da rashin ganin girman makwabta ya hito cikin la ilaha illallah ɗinka. Shi hana tana nan ingantattar la ilaha illallah? Ba ta nan ko? To wannan shine kawai aikin Izala, a faɗa muku cewa la ilaha illallah da cewa tana nan daram, amma fa ga wasu abubuwa nan sun hito cikinta, in baka raba ta da su ba suna iya halaka ta. Yana yiwuwa nan cikin babban birni ya zan ba kowa ka yi ta ƙauye ya san waɗanga hakukuwa na ambata balle ya cire su, amma dai kana ganin itatuwa cikin birni, kamar misali bedi. Za mu buga misali da bedi. Bedi sa ga cikin birni an ƙi saranai, an ƙi kula da shi. Yau kauce heto nan, gobe kauce heto can, jibi kauce heto ga wannan icen. Jama'a, kan ya ɗauki lokaci icen yana rayuwa ko mutuwa yake? Kun tabbata? To haka nan la ilaha illallah take, Muhammadu Rasulullah. Sai wannan ƙungiyar ta hito ta ce to wannan ka tsaya ka tace wannan la ilaha illallah ɗinka ta zama ingantatta, irin za ta amfane ka ranar alkiyama. Babu shakka manzon Allah sallama ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljannata. Amma ingantattar la ilaha illallah, ba ainihin barkatatta ba. Allah ya sa mu gama lafiya. Sai Izala sun ka tsaya sun ka diba, suka ce to babban aikin da muke so a yi, wanga aiki na ilimi ne, ba kowa da ilimi mai yawa ba wanda yake sanin waɗanga abubuwa, sai an zo cikin zaura an gurhana gabanin malamai, malamai sun kakabi da tawai sun karanta ma, sannan ka san waɗannan abubuwa. Shi ya sa malam ya tayi mana bayani akan ta tsaye a nemi ilimi. Littafi mashahuri guda wanda muka waye gari shi ake karantar da mu, da zaran duk an ce Zaidu da Amru da Bakaru da Abdurrahmani da Abdurrahimi da Abdullahi sun sauke Alƙur'ani, sai a ce a ɗauko mishi rariya matatar sallah, gonar kusa ga gida shataki, yaro ya wuce ki bai yi miki ba. Wani littafi ne wannan? Kaji malamai sun ce Al'akhdari. To wannan littafin sai ƙungiyar Izala ta ce to kai in kana son ka inganta la ilaha illallah ɗinka, ka inganta ainihin musuluncinka, ka inganta mu'amalarka, ɗauko shi, ka ɗauke shi ƙaramin littafi ka sashi gaba ka fara aiki da shi. Akwai masu cewa ‘yan Izala a Yahuda suke ainihin turo su suna ba su kuɗi. Shata ya karin magana ya ce ai in kuɗi banza na, kai ma kana son kuɗi, kai ma ka sa da nan kai samu ya kawo ma. To Allah baka tura ɗan ɗanka ta ya samu ya kawo ma kuɗi. To wannan ba haka yake ba. Izala aiki ne kawai tsintsa. Yau in abin kacce yau, me suna wannan shiyashin? Mana Babba. A nan a cikin Mana Babba kace to ni daga yau zan fara aiki da Lahalari shi ɗai. Ɗan kai daɗe a fara aiki da Lahalari kawai wannan Wannan ban tsammanin mana ba akwai gidan da babu shi, ko akwai gidan da babu shi? To a ɗauko shi ya aiki da shi shi ɗai. In ka yi aiki da shi gwargwadon wada malam ya tsara cikin littafin, kashi kunnen kaɗai ka ji abin da za sunan za a canza ma a cikin mana babba. Wallahi a cikin mana babba in ka aiki da shi sai an ce ma baƙin ɗan izala, ba ma fari ba, baƙi ƙirin. Saboda me? Malamai Akhdari da ya zo wajen mu'amala sai ya ce wa ya harimu alaihi menene? Ashe kowa ya sallah halari aiki ne adda waya. Wa ya harimu alaihi alkazibu. To don Allah ka bar ƙarya ka gani za a ce ma. Wal gibatu, ka bar giba ka gani za a ce ma. Wan namimatu, gashi ne ta tafiya har sai da ya kai can wajen lokutan sallah, ya ce farkon lokacin sallah na azhar kan muhtari min zawalin shams, daga karkatawa rana. Don Allah a nan cikin mana babba da rana ta karkata, yana tsammanin ƙarhe 12:30 rana ta karkata ko? To don Allah da 12:30 ɗauki buta ka kama alwala ka ce azhar da za ka yi. Gani cikin lahalari. To Allah ya sa mu gama lafiya. Don haka wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce wadda take ɓoyayya, ba ta ɓacin sabon manzon Allah, bal duk sabon manzon Allah ta yarda da su. Wannan ƙungiya ce wa ta ɓacin iyaye, bal tana faɗa da masu ainihin rashin ainihin biyayya ga iyaye. Wannan ƙungiya ba ta faɗa da masu da ba ta ainihin kira zuwa ga masu ainihin saɓa ma makwabta, ana faɗa da makwabta. Wannan ƙungiya ba ta yarda da su ba. Don haka ƙungiya ce wadda take so a inganta al'amari ya zama kowa ya shiga aljanna saliman ganiman. Allah sanya mu. Wasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.